بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da bibiyanmu a daidai wannan lokaci a darasinmu na ɗaya a cikin durusu Ramadan, ina mana sallama wake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Durusu Ramadan na bana zai yi saɓani da dukkan sauran durusu Ramadan da muke yi. Insha Allahu ta'ala, abinda za mu yi a durusu Ramadan na wannan shekara shine karanta hadisi ɗaya ko biyu ko uku, ma'ana gwargwadon yadda hadisin ya zo, cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce da tsare-tsare da ayyukan da ya shafi azumi gaba ɗaya ta kowane gefe. Ma'ana za mu iya karanta hadisi guda in hadisin yana da ɗan tsawo, hadisai guda biyu in hadisan matsakaita ne, hadisai guda uku in gajeru ne. Wannan shine in Allah ya da kullum muka zo za mu samu wasu hadisai ne za mu karanta akan abin da ya shafi azumi. Hadisinmu na farko shine an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Daga Abdullahi dan Umar yace daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: la tasumu hatta tarawul hilala. Ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata. Ma'ana ba wai sai in kun gani da idonku ba, ko da wani ya gani an ba ku labarin an gani. Wala tuftiru hatta tarawhu. Kada ku sauke azumi, kada ku sha ruwa sai in kun gan shi, ko an ba ku labarin an gan shi. Fa in ughmiya alaikum, idan aka lulluɓe muku shi, gajimare, hazo, hayaki, duhu, limshi, sai ya sa ba a ga wata ba, faqdiru la, sai ku kaddara masa ma'ana kwana 30, kamar yadda wata riwaya ya nuna a kaddara kwanakin Sha'ban kwana 30. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. Hadisinmu na biyu, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Hurairata Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la ya taƙaddamanna ahadukum, kada ɗayanku ya gabata, wato la ya taƙaddamanna ahadukum ramadana bi saumi yaumin aw yawmaini, kada wani ya gabaci Ramadan da azumin kwana ɗaya ko biyu. Ma'ana idan an ce jibi azumi ko gobe azumi, kada wani ya ɗau azumi. Idan ana jibi azumi ko gobe azumi, kada mutum ya ɗau azumi, sai ya bari sai an shiga Ramadan. Illa an yakuna rajulun kana yasumu sauma, sai dai in mutumin da ya kasance yana wannan ranan ne, muƙaddara yana yin azumin Alhamis ko Litinin, sai ta dace da rana biyu ko gobe, ko azumin bakance ko azumin ramuwa. Falyasum dhalika al-yawm, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kan zai iya azumin wannan rana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wannan shine darasinmu na yau a cikin durusu Ramadan, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.